Hankalin Annabi Musa a kwance yake. Igiyoyi ne suka zo da su, kowa ya zo da igiyo taru guda. Wani idan ya jefa igiyar kawai a sararin sama zai jefa ta, kawai ya kama zaka ga ya dinga hawa, kuma bata ratayi da komai ba har he ka daina gane shi. In kuma suka taɓa ta kawai za ta zama macizai, ga sunan suna ta yawo. Suka ce to Annabi Musa shi kuma shugaban masu tsafin shi ko makaho ne, shi baya gani. Suka ce mu ne za mu fara jefawa ko kuma kai ne za ka fara sakin sandanka? Sai ce a'a, bal antum mulqun, ku ne za ku fara jefa, ku da kuke inkari ai ku za ku fara yi. Suka fara sakin dukkan wannan igiyoyin, suka zama macizai, suka cika guri. Annabi Musa ce to bari ni ma in saki tawa. Sai ya saki wannan sandar tasa, kawai suka ga ta bi macizan nan gaba ɗaya kaf ta haɗiye su. Shi dai wannan shugaban masu tsafi yake tambayar su yaya? Suka ce dab oga, sandan Musan nan duk ta gama da kaza da kaza. Ya ce ta kumbura? Suka ce wallahi yanda take haka take, a duk abubuwan nan ta haɗiye. Ya ce to wannan ba tsafi ba ne, gaskiya ne, mu ba da gaskiya da shi. Nan take sai suka faɗi suka yi sujada, suka ce inna amanna bi rabbil alamin, mu dai mun ba da gaskiya da ubangijin dukkan halitta. Fir'auna sai ya ce ana aini ne. Sai suka ce to rabbi Musa wa Haruna. To anan ne kuma ya ce a amantum bihi qabla an ahzana lakum, kuka ba da gaskiya da shi kafin in umarce ku ku ba da gaskiya da shi? Ai da kun bari ma zan ce da ma ku ba da gaskiya da shi. To amma tun da kuka yi haka, law qaddi anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nakal wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. To tunda kuka yi haka, zan yanke muku hannun dama kuma in yanke kafar hagu, sannan kuma zan tsire ku a jikin itacen dabino. Duk wanda zai shigo garin Misra sai ku zame masa izina, ko dai ka bi sarki ko kuma ga abin da zai faru da kai. Shine farkon wanda ya fara yin sayin bol a duniya.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
To mun dai ba da labarin, bari su mu kara. Falamma ja asaratu ko yayin da su a al'umma antum mulku, ni ne zan fara jefawa ko ya ce a ku fara jefawa. Falamma alqau.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبدله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Haka. Falamma alqau hibaluhum, yayin da suka jefa igiyoyinsu, wa isiyuhum, da sandunansu. Qala Musa, Annabi Musa da ya ga yanda duk waɗannan abubuwan suka zama, maɗin istifhamiyya ce, maɗin ta tambaya ce, mubtada'un kabaruhu, labarinta shine ji'itun bihi sihir, abinda kuka zo da shi ɗin tsafi ne. Badalun wa fi qira'atun bi hamzatin ko idan aka maida ita alhamza wahidatin sai ya zamanto kuma ikbarun ba da labari ne. Maɗin fa ma shi maɗin sai ya zamanto ismun musula ne, suna ne na sadarwa, sai ya zamanto falamma, to sai ya zamanto in ma'ul mausula ce, to sai ya zamanto ba da labari ake yi. Mubtada'un ta shine inna Allaha, lallai Ubangiji subhanahu wata'ala sayi budilihu, da sannu zai bata tsafi, ai sayum haqahu ko da sannu zai bata shi gaban kuma wannan al'umma taku. Inna Allaha, lallai Ubangiji, la yuslihu amalal mufsidina, baya gyara aikin mabarnata yayin da suka zo kafa hujja da shi.
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana tabbatar da gaskiya, wa yuzhiruha, kuma yana bayyata ta. Shine wa yuhiqqu Allahu al-haqqa, Allah yana tabbatar da gaskiya ya bayyana ta, bi kalimatihi, da kalmominsa, ai bi mawa'idihi, da alƙawarorin da yayi na cewa duk lokacin da abu bai ba to fa babu mai jawo shi, duk lokacin kuma da ya zo babu mai tunkuɗe shi. Ko a walau karihal mujrimuna, ko da su kafirai fasikai suna kin haka ɗin, in lamarin Allah ya zo babu mai iya kauda shi.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cikin wannan aya, falamma ko fama amana li Musa, ba su ba da gaskiya da Annabi Musa ba, illa lakin zuriyatun ɗa'ifatun min auladi liƙaumihi ko, sai dai wasu 'yan jama'a 'yan kaɗan su ne suka ba da gaskiya, su ma kuma daga mutanen Annabi Musa ɗin ne, iyayensu mata jama'ar Annabi Musa ne, Isra'ilawa ne, waɗanda kuma suka riƙe su ƙibɗawa ne. Zamanin Fir'auna, idan mace tana so ɗanta ya kai labari idan aka haife shi, kuma fa gashi su ƙabilar ƙibɗaɗin su ne 'yan kaɗan, amma sai Allah ya danƙa musu kuma mulki, sai zamanto suke ta wahalar da mutanen Bani Isra'ila. To idan aka haifa wa ya ita mata, in ta haifi wannan yaron, sai dai ta ɗauke shi sai ta kai wa Baƙibɗiya, sai ta ba ta riƙo. Shi ne zaman wannan yaron lafiya, ba za a kashe shi ba. Amma in dai ta bar shi a wajenta, to kashe shi za a yi. To su irin waɗannan yaran da iyayensu mutanen Annabi Musa ne, waɗanda suka rene su mutanen Fir'auna ne, su ne kuma suka ba da gaskiya suka sake komawa wancan jinsin nasu. Yawwa, kun gane ai? Yawwa, iyayensu mata da iyayensu maza dama 'yan ƙabilar Annabi Musa ne. To amma abin da ya sa suka girma a wajen mutanen Fir'auna don zaman lafiya da ɗorewar rayuwarsu. To irinsu ne suka ba da gaskiya, shine fama amana li Musa illa zurriyatun, sai wata zuriya ɗa'ifatun jama'a min auladi liqaumihi ko, kaga 'ya'yan mutanensa ne. Ai Fir'auna, waɗanda shi Fir'auna su kuma matan ƙibɗi suka rena, ala kaufin min Fir'auna, saboda jin tsoron abin da zai biyo baya idan ta riƙe wannan yaron nata, wa mala'ihim, da jama'arsu, an yaftinahum ay yusarrifuhum an dinihi, dan kar su juyar da shi daga barin addininsa, bi ta'azibihi, za su dinga azabtar da wannan yaron idan aka bar shi wajen uwarsa ya girma ya ce zai ba addinin Annabi Musa alaihi salam. Wa inna Fir'auna, lallai Fir'auna, la'alin, wallahi ya ɗaukaka a matsayinsa, mutakabbirin, mai girman kai, fil ardi, amma fa duk abin da Fir'auna ya fil ardi Misra ne, iya ƙasar Misra ne kawai. Mulkinsa bai zo nan ba, bai je Madiyana ba mako. Gashi kuma sun yi zamani da Annabi Shu'aibu. Shi yasa da Annabi Musa ya gudun hijira ya je ya ce to na jauta min alqawmi zalimin, ko ka tsira, domin nan ƙasar Madiyana ba ta ƙarƙashin mulkin Fir'auna. Wa innahu, cewa shi Fir'auna, laminal musrifina, yana cikin maɓarnata, almutajawizin alhadda, wanda suke ƙetare iyaka, bidda'i rububiyati, na cewa wai shi ma ubangiji ne, shi ma wai cewa ubangiji ne. Ubangijin kuma da yake danganta kanshi da shi, ubangiji abun bauta. Yawa, ba ubangiji irin haka wanda muke faɗa ba. Yawa, ba dan an ce rabbu ba ana nufin wai rabbu kawai Allah ba ne. Karka ji wani mawaƙi ya ce wane ne murabbina, ka ce kuma ya ce da wani Allah shi. A'a, ba haka ba ne. Ana nufin ubangida, ana kiransa da rabbu. Kai ma a gidanka sunanka rabbu, rabbu dari, rabbul manzili, rabbul masjidi. Ya mana.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Wa ƙala Musa, Annabi Musa sai ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane, in kuntum amantum billahi, in dai har kun ba da gaskiya da Allah, to fa alaihi tawakkalu, duk azabtar da ku da za a yi, ku dogara ga Allah.
In kuntum muslimina almunqadina li amrihi, in dai kun miƙa wuya cikin lamarin Allah. Dama ai dole sai da jarrabawa. A fasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la tur, ba zai yiwu ba, dole sai an jarraba ku ko yawwa. Faqalu, sai suka ce.
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Faƙalu, mutanen Annabi Musa kenan, suka ce to tunda abin haka yake, tawakkalna alallahi, mun dogara ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Rabbana, Ubangijinmu, la taj'alna, kar ka sakan kamu, fitinatan, mu zamanto jarrabawa, lil qaumi zalimina, ga mutane alkharijina alkafirina, waɗanda suka fita daga yi maka biyayya suka zamanto kafirai. Ai la tazharuhum alaina, kar ka ba su rinjaye a kanmu. Faya zunnu, idan ka ba su nasara a kanmu, faya zunnu, sai su yi zato, annahum alal haqqi, cewa suna kan gaskiya ne, kuma abin ba haka yake ba. Kawai kayi musu ne, wa umli lahum inna kaidi matinu. Fayabtatinu bina, sai su zamanto sun jarrabu da mu, mun jame musu kaman abin jarraba. Wa najjina, ka tsaye.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Wa najjina, ka tseratar da mu, bi rahamatika, da rahaman nan taka, min alqaumi, ai bi sababi rahmatika, ko saboda dalilin rahaman nan taka, min alqaumil kafirina, daga mutane waɗanda suka ƙi lamarinka, su ne kafirai.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Wa auhaina ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa Annabi Musa alaihi salamu, wa akihi, da kuma ɗan uwansa Haruna, an tabawwa a su biyu, ta siniya ne na Annabi Musa da Annabi Haruna. Ai ita kaza li qaumi kuma, ku riƙa ga jama'ar su, ga jama'ar ku, bi musira buyutan, ku riƙi wasu ɗakuna, sai ku mai da su waje alu buyutakum, sai ku ɗaka ku saka wannan ɗakunan naku ƙiblatan, ai musallatu salluna fihi. Da bala'i ya kai bala'i, ba za a barka ma kai sallar ba, ba za a barka kai sallar ba. Sai da ta kai ta kawo, mutanen Annabi Musa sai da kowa ya juya ƙofa gidansa ya kalli alƙibla, ya kalli gabar. Kai idan mutum ya zo shigowa ya ga me kake, kai sallah kake, sannan kuma idan ka ga yana daga cikin irin waɗancan sikiritan, to kuma haka nan za ka saye kamar kallon ƙofar gidan kake yi. Duk an yi wannan. Wannan bai ba, sai da ta kai ta kawo, Allah ya ce to abin da za ku yi a cikin gidajen naku, ku yanki wani guri kawai ku bashi, ku mai da hi musalla. Musalla shine gurin da ake taruwa ana sallah, kamar irin masallacin kasuwa, kamar irin shimfiɗa da ake yi a zauna sai a dinga sallah a gurin. Yau sunan shi musalla, irin su masallacin idi ko a yusalluna ko tusalluna fihi, da za ku dinga sallah a ciki. Saboda me za ku yi haka? Li ta'minu, domin ku aminta, min alkawfi, daga jin tsoron da kuke yi na Fir'auna da kuma ma'aikatansa. Wa kana fir'aun, Fir'auni ya zamanto ko ya kasantu, mana'ahum min salati, kaji ko ya hana su sallah. Wa aqimus salata, ku tsai da sallah, ai attimuha, ku cika ta. Wa bashiril mu'minina, sannan manzon Allah kayi wa mu'mine albishir bin nasri, da samun taimakon Allah, wal jannati, da kuma shiga aljanna, inda wa mu ala zalika, inda suka dawwama akan haka.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Wa qala Musa, Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Rabbana liyudillu an sabilik. Rabbana damis ala amwalihim wa shaddud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a kisar Annabi Musa. Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce, rabbana, ai ya rabbana ne, ya Ubangijinmu, innaka lallai cewa kai ataita fir'auna, ka baiwa fir'auna wa mala'ahu da jama'arsa, zinatan, ka ba su ado, wa amwalan da dukiya, fil hayatid duniya, a nan gidan duniya. Rabbana ataitahum zalika, Allah ka ba su wannan ne liyudillu fi aqibatihi an sabilika, ka musu haka ne dan daga ƙarshe dai bata za su yi daga barin tafarkinka, shine dinika. Rabbana damis ala amwalihim, Allah amsika, Allah ka shafe dukiyar, ba da ita suke mana kuri ba, to Allah ka shafe ta. Wa shaddud ala qulubihim, Allah ka tsananta akan zukatansu, ai idba alaiha, ka rufe zuciyar, wastausaka, rufi irin yanda kitse yake wa koda. Allah ka rufe zuciyarsu, fala yu'minu, kar su ba da gaskiya, hatta hina yarawul azaba, lokacin da suka ga azaba, al'alimu, azaba kuma mai raɗaɗi. Da'a alaihim, ya yi musu addu'a. Wa ammana Harunu, shi kuma annabi Harunu yake cewa amin ala du'a'ihi, akan addu'ar Annabi Musa. Kuma sai da Allah ya shafe dukiyoyin nasu kaf, tun daga kan abinci, zinare, tufa, duk wani abu da ka sani, sai da Allah ya mai da shi hijaratan, sai da ya mai da shi dutse. Hakan kuma ba a ƙyale su ba. Allah ya ce da Annabi Musa, mun karɓi addu'arka, duk za mu duk abin da kake so, amma ba'a da 40 sana, e bayan shekara 40. Annabi Musa ya ce, ai mutum da an karɓa, magana ta ƙare. Malamai sun ce kullu atin qaribun, duk abin da za a ce zai zo to kusa yake. Shi yasa Allah ya ƙyale mu ai ba ya yanka wa kowa kwanaki ba, sai dai mutum ya ƙi numfahi, ka ƙi numfahi ka mutu, kai ka mutu.
Saka da alheri.
Annabi Haruna shi yake cewa amin. Annabi Musa saboda jin daɗi sun dawo, sai suka fara haɗuwa da samari matasa a bayan gari, bayan inda ya je addu'a. Sai suka ce, annabin Allah, ya Ubangijinka ya ce ma da ka roƙe shi? Ya ce an karɓa. Allah ya ce zai halakar da Fir'auna, amma sai bayan shekara 40. Duk gaba ɗaya taron samarin suka ce alhamdulillahi, ba dai an karɓa ba, magana ta ƙare. Daga wannan faɗin alhamdulillahi ɗin, Allah ya ce to bayan shekara 30 za mu karɓa. An sauke shekara 10. Ya ci gaba da tahowa, tsofaffi da yara ƙanana suka sake tare da shi, suka ce, me Ubangiji ya ce maka? Ya ce Ubangiji ya ce ya karɓi addu'anmu, bayan shekara 40 za a halakar da Fir'auna. Suka ce alhamdulillahi, tunda an karɓa. Allah ya ce mun sauke 10, bayan shekara 20 za mu halakar da shi. Ya sake shigowa cikin gari, guragu suka tare shi, suka ce me Ubangiji ya gaya ma? Ya ce Ubangiji ya ce ya karɓi addu'anmu, bayan shekara 40 za a halakar da Fir'auna. Suka ce alhamdulillahi. Allah ya ce mun sauke 10, bayan shekara 10 za mu halakar da shi. Ya haɗu da tsofaffi, suka ce me Ubangiji ya ce maka? Ya ce Ubangiji ya karɓi addu'a, ya ce bayan shekara 40 za a halakar da Fir'auna. Suka ce alhamdulillahi. Allah ya ce mun dawo da 40 ɗin, cikin daren nan za a yi komai. Haka kuma aka yi. Da 40 ɗin an tare ta. Ana son mutum ya yawaita godiya ga Allah.
Na'am, na'am.
Ya yawaita godiya ga Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala haka ya shafe dukiyar mutanen Fir'auna, ya mai da ita hijaratan. Annabi Musa ya ce kar ka bari su ba da gaskiya lokacin da suka ga azaba mai raɗaɗi. Haka kuma aka yi. Shi Annabi Musa Allah ya ce to lokaci kaza ku fita da kai da jama'ar ka, maza ku bar garin. Yanzu kuma alƙawarinmu ya zo. Shi kuma Fir'auna yana can yana shiri ya za a yi a murƙushe Annabi Musa da shi da shauran jama'arsa.
Lokacin da za su je neman Annabi Musa, aka ce musu ai da shi da waɗanda suka ba da gaskiya da shi ai sun fita sun yi nan. Fir'auna ya ce to ai shi ma bai ga ta zama ba, ai har da shi za a tafi. Haka har da shi aka bi bayan Annabi Musa. Gudu suke, gudu suke akan dawakai, su ko mutanen Annabi Musa duk a ƙafa suke, wani ma ba takalmi. Suka gafa ga su nan sun kusa cin musu. Suka waiwaya suka ce Musa, ga mutanen nan ga su nan fa. Ya ce ku zo dai mu tafi. Tafiya suke, suka sake waiwaya suka ga sun ƙara matsawa, suka ce shi kenan, inna lamudrakuna, shi kenan, mun yi gudun gara mun tadda zago, dama gudun kashewar muka yi. To a nan ne fa Annabi Musa ya ce ƙala kalla, ku bar wannan magana, inna ma'i rabbi sayahdi, Ubangiji na taimakonsa yana tare da ni. Nan take aka yi wa Annabi Musa wahayi, ga kuma teku ce a gaban, in kun dawo baya kisa ne, in kun shiga ruwan ma mutuwa ce. Allah ya ce to ka daki wannan ruwan da wannan sandar taka, hanya za ta bayyana. Haka kuma ya ɗaga sanda ya ce bismillahi, ya daki ruwan, ruwan ya tsage biyu, suka shiga da shi da jama'arsa gaba ɗaya, sai da suka tsallaka. Sai kuma Fir'auna shi kuma ya zo, ya zo tun da shi ba jahili ba ne, malami ne. Da ya ga teku ta rabu biyu, ga hanya nan dindirin ƙasa, kawai sai ya ja dokinsa ya tsaya. Su kuma manya-manyan fadawansa suka ce aki ruwa ma ya san manya. Hat. Sai ya ce kai, ya ce kai, ya ce kuna gadan ne ruwan nan ya haka? Suka ce haba da sarki, in ba dan kai ba ina, ai zuwanka ne. Sai ce to bari zai yi shawara. To wannan tsayawar da ya juyawa zai yi, su kuma in dai ya juya, juyawa za su, in kuma ya shiga, shiga za su. Sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu, shi kuma sai ya zo da godiya, ya zo akan godiya. Shi kuma dokin Fir'auna yana kallon wannan godiyar, amma jama'a Fir'auna da Fir'auna ba sa ganin Jibrilu, ba sa ganin godiyar. Sai ya zo ya bi ta gaban dokin Fir'auna. Dokin da ya shinshina ji wannan fa macen godiya ce, ana jalla zamu, ya ce wala ba wanda ya isa, sai da ya bi ta. Su kuma shauran kawai sai suka kutsa. Shi ga abin da yake gani, su kuma Fir'auna da ya shiga shi suke bi. Sai da aka bari sun je tsakiya, mutanen kuma annabin Musa sun haye, sannan Allah ya ce to a saki ruwan. Sannan aka sake shi, nan ya mako, nan ya mako. Sannan kuma shi dai Jibrilin ya sake ɗaga shi Fir'auna a cikin wannan ruwan, sai ya fitar masa da wata takarda, ya ce ha gane wannan? Shi Fir'auna shi ya rubuta takardar, zuwa ya a siffa ta mutum. Shi Jibrilin ya je ya same shi ya ce ran sarki ya daɗe da wanda yake so, kai ne kake da bawa, ka ba shi abinci, ka masa sutura, ka kula da lafiyarsa, amma duk abin da ka ɗauka ka ba shi, shi kuma kawai sai ya je ya kai wa maƙiyinka. Wai wannan bawan in naka ne sarki, ya za ka mai? Ce tab, ya ce ai ni wannan bawan ina ne. Ya ce ai ba kai yi zan ba, teku zan tafi da shi, in na dilmiya shi ya sha ruwa ya ce habu habu, ya ɗago shi, in ya sha ya sha, da haka yi na kashe shi. Sai ce to ran sarki ko da saboda mantuwa ko a rubuta wannan a bani. Nan take ya sa mai rubutunsa ya rubutu, ya ɗauki stamp ya buga, aka ba Jibrilu, ya ce to ya tafi. To sai a wannan ranar sai ya fito ya ce ka gane wannan? Ya ga ai ya ce to kai bawan Allah ne, ya ciyar da kai, ya shayar da kai, ya kula da lafiyar kai, baka komai, amma kuma ka ce kai ma ka ja ka tsaya, kai ma wani ne. To kaga ruwan shine ya dace a kashe ka a ciki. Amma duk da hakan ba, saboda tsabar tausayi irin na Allah, wallahi sai da Allah ya yi nufin cewa kawai tun da Fir'auna a nan ɗin da ya ga azabar, kawai ya yi saranda, ya yadda zai miƙa wuya da gaske. Allah ya ce Musa yaya? Annabi Musa ya ce ya ce Allah ya cuci mutane, ya cuci mutane. Shine Fir'auna sai ya ebo taɓo sai ya jibga akan harshen. Amma da Annabi Musa ya ce kawai shi kenan da ya ci bilis.
Da he dai ya je ya haɗu da wannan jariran a aljanna, su ma su haɗu da shi. To Allah bai yi nufi ba.
قال ما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allah yake gayawa to na
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Haka ne malam. Haka ne malam.
Qala qad ujibat da'awatukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila allazina la ya'lamun. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Haka ne malam.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, kada haƙiƙa ujibat, haƙiƙa mun karɓi da'awatu kuma addu'ar taku da kai Annabi Musa da shi Annabi Haruna da yake cewa amin, mun karɓa. Fa masakat amwalahum, sai aka shafe dukiyoyinsu suka zamanto me? Hijaratan, suka zamanto duwatsu. Walam yu'min fir'auna, amma fa hakan fir'auna bai ba da gaskiya ba, hatta adraka hulgaraku, har sai da dilmiyewa ta zo ta riske shi. To a nan ne kuma fastaqima ala risalatin, Allah ya ce tunda mun karɓa addu'a ta ku, ku tsaya ku dai akan aiken da muka yi muku, wadda a wata da kuma kira ila an yi atihimul azabu, zuwa lokacin da azabar Allah zai kawo ta. Wala tattabi'anni sabilal ladzina la ya'lamuna, kar ku bi, kar kuma ku yi gaggawa da bin tafarki na waɗanda suke yin gaggawar cewa yanzu suka nemi abu sai an saukar musu shi. Kar ku yi irin wannan, irin kafaran maka ko wa yaquluna mata hazal wadu in kuntum sadiqina. Wa'adin in yayi za ta zo, daga kuma abin ya zo to kuma shikenan. Wata shekara na babban malami yana tafsiri, wani ya tambaye shi, ya zo kan ayar wane ne kalamhil basaru au huwa aqrabu ɗin nan. Sai ya ce to malam, an ce wai tashin alkiyama zai zo kamar kyautawar ido ko ma bai kai kyautawar ido ba. Ya ce to malam, ni a yanzu ma na kyauta ido na ko wajen so nawa. Malamin ya ce ai tashin alkiyama ya zo ne, to a nan ne za ka gani ɗin bai kai kyautawar idon ba. Ai yanzu labari ake baka yawwa, amma idan ya zo to a lokacin ne, kamar yanzu ne mutum ya ce zai gaya wa wanda ya mutu, mai rai zai gaya wanda ya mutu sanin girman Allah. Kawai ka wahal da kanka, shi ya san girman Allah. Ai kai duk labari kake ji, yawwa, duk labari kake ji. Shi ya ga mala'ika na ɗaukar rai, shi ya ga mala'ikan da yake bashi ₦5, shi ya ga mala'ikan da yake tauna abincin sannan ya ja shi ya haɗiye dis, amma da duk shekarun da ya bai taɓa ganin su ba. Shi ya ga mala'ikan da yake ɗaga kafar sannan ya aje, in zai taka ƙaya ya ce kula, duk sai sun yi sallama da su kaf, kai ko baka ga ko ɗaya ba. Shi ya ga munkarin da nakiri, kai ko baka ga ko ɗaya ba. Shi ya ga takardar aikinsa ya karanta ta, kai to ina zaka gaya masa girman Allah? Ya fi ka sanin girman Allah. To kar ku yi irin waɗannan masu gaggawa da cewa a kawo musu mai, a kawo musu azaba, kuma kar ku ce tunda an karɓa kuma yanzu yanzu za mu yi. Ruya annahu makasa ba'da hako 40 sanatan, an zauna shekara 40, amma a wata ruwaya gaba ɗaya 40 ɗin tare ta aka yi, kuma a daren aka yi duk abin da za a yi, kuma shekara 40 ɗin ci.
Wajawazna.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Yawwa, laka ajrani, kana da lada biyu kenan ko ka ja ta ka maimaita. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, sai muka ketarar da mutanen Annabi Musa alaihi salam wannan kogi.
Falam ya gari uhum, ba sai bai dilmiye su ba. Fa atba'anahum ko fa atba'ahum ay lahiqahum fir'aun, su kuma mutanen anna fir'auna sun bi su a baya, wa junuduhu, da kuma rundunarsa, bagayan wa adwan, saboda ɗagawa da zalunci, ƙarfi kawai na mulki. I mafa'ulun lahu, abinda aiki ya faɗawa shine adwan ɗin. Hatta iza adrakahu al, har sai da lokacin da dilmiyewa ta riske su, qala amantu, fir'auna anan da ya ce na ba da gaskiya, annahu ai bi annahu, wa fi qira'atin bil kasr ko innahu kenan. Yawwa, innahu, yawwa, harfofi guda biyu, guda ɗaya baya tashi dole sai dai a tsakiyar jumla, shi kuma ɗayan yana tashi a farkon jumla, da inna da anna ko. Yawwa, ita anna ba ta tashi a farkon jumla duk inda ka ganta. Malam, ku ne malaman nahawu ko? To ita kuma inna duk inda ka ganta, to ita tana farawa daga farkon jumla ce, saboda za a iya fara magana da ita. Amma anna kuma sai dai ta zo cikin magana. Wa alamu inna maganin ko na annama. To ai ka ce wa alamu ai. Shine sai ya ce na ba da gaskiya, annahu kenan, bi annahu, wa fi qira'atin bil kasari isti'nafan. Kaji ko? Kaga idan aka yi mata kasara ta zamanto isti'nafan, yanzu sabuwar magana ce za a fara. Sai ya ce na ba da gaskiya annahu la ilaha illallazi, babu wani ubangiji macancancin bauta bil haƙi da gaskiya sai dai allazi wannan amanat bihi banu Isra'ila, wanda bani Isra'ila suka ba da gaskiya da shi, wa ana minal musulmina. Karrarahu, ya maimaita wannan, li yaqbula minhu, domin a karɓi tuban. Falam yuqbal, ba a karɓi tuban ba. Wadassa Jibrilu fifihi min haimada min ham'atil bahari. Wadassa, a can wajen waƙalar lahu la tattakizu, akwai wace a amya dussuhu fi turab. Mala'ika Jibril sai ebo taɓo na wannan kogin kawai, wadassa fifishi, sai ya zuba masa shi a bakinsa, sai ya zamanto harshen ya iya faɗa abin da ake buƙata. Ka fahimta ko? Ba caye la ilaha illa annabi Musa ba, ba Musa ba, amanat bihi banu Isra'ila. Amma duk da hakan, saboda wahala da ya gani, ba dan shawara da mu shi annabi Musa ya bayar ba, da dan ta Allah ne, tuni za a bar shi kawai, saboda faɗin kalmar la ilaha illallah a wajen Allah ba ƙaramin abu bane. Amma sai ya toshe bakin min ham'atin da taɓo albahara na wannan kogi ɗin, mukafatan, dan jin tsoron an tanaluhur rahma, kan rahamar Allah ta same shi. Wa qala lahu, sai ya ce da shi, shi Jibrilu ya ce da Fir'auna ko, al'ana ka ja ta ko?
نعم، الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Al'ana, a yanzu ne, tu'minu, zaka ba da gaskiya, wa qad asaita qabla zalika, bayan ka saɓi Allah kafin haka, hacca kai ana rabbukumul a'ala, kai ne ubangijin ma, ubangijin ma maɗaukaki. Fir'auna, kana kashi, kana fitsari, kana ci, kana sha, amma kace ana rabbukumul a'ala. To saboda furicinsa na ana rabbukumul a'ala shine yake ƙara tabbatarwa da cewa Fir'auna ba jahili bane. Duk inda zai ce ni ne ubangijinku, bai taɓa cewa shi ne Allah ba. Ya san wannan sunan baya a ruwa, sai dai ya ari rabbu. Duk inda ya ce, sai dai ya ce rabbu. To da ya sha miyan ne kuma, tun da sai ya kwana 40 yana ci yana sha, raƙumi in aka yanka aka ɗora masa rabi a karin kumallo, aka ɗora rabin da rana, raƙumi ya ƙare.
Kuma he bayan kwana 40 zai kashi sau ɗaya, shi ma kamar na raƙumi, saboda tsabar lafiya. Shi ne annabi mala'ika Jibril ya ce, a yanzu ne za ka ba da gaskiya? Wa kada asaita qablu, bacin ka saba Allah, kana cewa kai ubangiji ne, wa kunta minal mufsidina, kana daga cikin mabarnata, birilalika, da batanka, wa irilalika anil imani, kai ka bata kuma ka batar daga barin ba da gaskiya da Allah. Fal yawma, kawai abin da za mu
ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kawai abin da za mu yi ma a yanzu, fal yawma nunajjika ay nukhrijuka min al bahri, za mu fitar da kai daga cikin wannan kogin, shine abin da za mu yi ma. Amma fitar da kai din bi ba da nika ai bi jasadika, gangar jikinka za mu fitar, allazi la ruha fihi, gangar jikin ce amma wacce ba rai a ciki. Ba dan komai ba, ya azabtar da mutanen Bani Isra'ila. Da aka zo aka gaya musu cewa Fir'auna ya mutu, ca suka yi kar a ƙara jin wannan masarkin ne ya mutu, ka kiyaye kanka. Ba wanda yake so ma wannan maganan a jita a bakin shi saboda wahalar da su da yi. Allah ya ce to idan aka bari kogi ya tafi da shi, za su zarce suna cikin kokonto. Shaidan zai dinga saƙa musu balaguro ya zai dawo, zai dawo. Sai Allah ya ce to bari mu fitar da gangar jikin naka. Suka zo suka tarar da gashi nan gangar jikin ce amma kuma laruha, suka tabbatar da ya mutu. Shine dalilin tseratar da gangar jikin. Ai kaga Qur'ani bai ba da labarin ina shauran waɗanda suke tare da shi ba ko? Kawai fal yawma nunajjika, ba nunajjikum ba. Yawwa, kai kadai kawai gangar jikinka za mu tseratar saboda kai ne abin tsoro, don mutane su gani su tabbatar da cewa me ka riga ka mutu. Har yanzu ma yana nan a Misira ko? Litakuna liman kalfaka ayatan ba'daka, domin waɗanda za su biyo bayanka abin sai ya zame musu wa'azi, ibratan wa'azi. Fa ya atabiru ko fa ya arifu abudiyatika ko, sai su san cewa ahe kai ma bawa ne ba Allah ba ne. Sai su san cewa kai ma bawa ne ba Allah ba ne. Wala yuqaddimu ala mislu fi'ilika, babu wanda zai sake kwatanta cewa shi Allah ne irin misalin aikinka kai Fir'auna, tunda ya ga yadda muka yi ma da kace kai ubangiji ne. Wa qala Ibnu Abbas, dan Abbas Abdullahi kenan ko, yace annaba bani Isra'ila, shahin mutanen Bani Isra'ila shakau, sun kai kokwantan fi mautihi, cewa anya kamar Fir'auna a ce ya mutu, kai ba abu ne mai yiwuwa ba. To wannan dalilin shine fa ukurija lahum liyarauhu, sai aka fitan musu da shi domin su gan shi su tabbatar da shi ne. Wa inna kathiran minan nasi, da yawa daga cikin mutanen Makka, an ayatina lagafiluna, wallahi sarraf kana daga barin ayoyinmu na Alkur'ani, la ya'tabiruna biha, ba sa lura da ita.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala kada haƙiƙa bawwa'ana ai anzalna ne, mun saukar da Bani Isra'ila, mutanen Annabi Musa alaihi salamu, mubawwa'a sidiqin, manzilin karamatan, guri mai albarka, wa huwa Sham wa Misra, shine Sham da Misra. Wa razaqnahum min at-tayyibati, muka kuma azurta su daga cikin wannan ƙasa ɗin, muka azurta su da halak. Wa maktalafu, suka ci gaba da tafiya a haka ba su yi saɓani ba, bi an amana ba'arahum wa kafara ba'arhum hatta ja'ahumul ilm, suka ci gaba da tafiya haka ba su kafirce ba har sai da bayan zuwan Annabi Muhammad. Amma da suna kan addini irin na Annabi Musa ne alaihi salam. Inna rabbaka, lallai ubangijinka, Ya ƙari ya hukumu, zai hukunci, yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama, bainahum, a tsakankaninsu, fi ma kanu fihi yaktalifuna, cikin abin da suke saɓani, min amri dini, na lamarin addini, bi inja'il mu'minina, ya tseratar da muminai, wata azibil kafirina, ya azabtar da kafirai.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك، لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Bayan kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika, idan kana cikin kokonto daga abin da muka saukar ga Annabi Muhammadu, kai mai wa'azi kenan. Fa in kunta, yauwa, kai mai wa'azi fa, idan kana cikin kokonto daga abin da muka saukar ala abdina, akan abin da muka saukar wa bawan mu Annabi Muhammadu. Yauwa, ba abin da ya haɗa manzon Allah da wani kokonto. Fi shakkin saukar wa manzon Allah min alƙisasi, na labarai, faradan, wanda yake wajibi ne Ƙur'ani ya zo da shi. To fas'alil lazina yaqra'una alkitaba min qablika, ka tambayi waɗanda suka karanta littattafai kafin zuwanka Annabi Muhammadu. Su wane ne? Minal yahudu wan nasara, su ne Attaura da Linjila ko? Fa innahu sabitun indahu, domin abin da muke gaya ma din yana nan cikin littattafansu a tabbace. Yakbirunaka, za su ba da ka labari, bi sidqihi, da gaskiyarsa. Ala sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya ce la ashakku, ba na kokonto, wala as'alu, kuma ba zan tambayi kowa ba Allah. La ashakku, ba na kokonto, wala as'alu, kuma ba zan tambayi kowa ba. Iya abin da ka saukan min da shi na Alƙur'ani, kada ka fani, ya ishe ni. Laqad ja'aka alhaqqu, haƙiƙa gaskiya ta zo maka, min rabbika, daga Ubangijinka, fala takunanna, kar ka kasantu, minal mumtarina shakina fihi, kar ka zamanto kana daga cikin masu kokonto daga cikin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya zo da shi.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Wala takunanna, kar ka kasantu, kar ka ji an ce takunanna kai tsammanin ya zo da lissafi ne na matan nuna taukidi ce, yau ta ƙarfafa magana ce. Wala takunanna, kar ka kasantu, minal ladina, kana daga cikin allazina, waɗannan, kazzabu bi ayatin lahi, waɗanda suka ƙaryata ayoyin Ubangiji. Idan ka zamanto haka, fatakuna, sai ka kasantu, minal khasirina fid dunya wal akhirati, kana daga cikin wanda suka taɓe duniya da lahira.
إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون.
Haka.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Ubangiji subhanahu wataala ya ce innal ladzina, lallai sanu waɗannan, haqqat ay wajabat ne, kalimatu rabbika alaihim, wanda azabar Ubangiji ta tabbata a gare su. Alkalimatu huna al'azab. Yawwa, azabar Ubangiji ta tabbata a gare su, la yu'minuna, ba za su ba da gaskiya ba, ko ma me za ka gaya musu. Walau ja'atuhum kullu ayatin, da dukkan wata aya za ta zo musu, ba za su ba da gaskiya ba, hatta ya rawul azabal alima, sai sun ga azaba mai raɗaɗi. To a lokacin kuma fala yanfa'uhum hina izin, a lokacin kuma ba da gaskiyar ba zai ba da amfani ba. Falaula.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana, falaula fahalla, me ya hana, kanar ƙaryatun, waccan alƙarya ɗin, uridu ahalaha, da muke nufin za mu halakar da ita, amanat qabla nuzulil azabi ko biha, ta ba da gaskiya kafin saukar wannan azaba ɗin, fana fa aha imanuha, sai kuma imanin da ta yi ya fata amfani aka fasa azabar. Allah ya ce ba wata alƙarya da muka taɓa yi wannan illa lakin qaumu Yunusa, sai dai mutanen Annabi Yunusa su kaɗai ne wanda ga azaban nan ta taho, amma da suka tuba kuma sai Allah ya karɓi tubansu, saboda Annabi Yunusa ya fita ya bar su ne ba tare da umarni daga wajen Allah ba. Lamma amanu inda ru'yati amaratul azabi, lokacin da suka ga alamomin azaba, walam yu'akkiru ila hululihi, basi jinkiri ba su ma zuwa saukar azabar, kashabna anhum, sai muka yaye musu azabar kizi, azaba ta taɓewa, fil hayati duniya, a nan gidan duniya, wa matta'anahum, muka ji yadda su daɗi, ilahinin, ai ila in ira'i ajalihim, zuwa lokacin da kwanukansu za su ƙare.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so, la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, wallahi da gaba ɗaya mutanen duniya ba za ka samu wanda ya bauɗe wa Allah ba, da kowa sallah yake, da Allah ya so. Wani gurin sai ka ji ya ce wa bidhalika khalaqahum, saboda haka muka halicce su, wani ya gabar, wani ya yamma, wani ya ce juma'a ba farilla ba ce, wani ya ce azharan aka yi raka'a biyu ta yi, wani ya ce ɗaya, wani ya ce ba yi kai sallama ba. Wa bidhalika khalaqahum, saboda haka muka halicce su. Fa anta, shin yanzu kai mai wa'azi, tukrihun nasa, kai ne zaka iya tilasta wa mutane, bima lam yasha'ahu Allahu minhum, abin da Allah bai so shi ba? Ba za ka iya ba, ko ba za ka iya ba, hatta ya kunu mu'minina, kai musu tilas su zamanto muminai, ba za ka iya ba.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Wa ma kana li nafsin, bai kamata ga wata rai ba, an tu'mina, a ce ta ba da gaskiya, billahi, da Allah, illa bi iznihi, dole sai da yardar Allah, ai bi iradatihi, da ikonsa. Wa yaj'alu ar-rijsal azaba, Allah yana saka azaba ne, ita ce ar-rijs, alal ladzina la ya'qiluna, bisa mutanen da la yatadabbaruna fi ayatin lahi, wanda ba sa lura cikin ayoyin Qur'ani. Qul lil kuffari Makkata.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Qul lil kuffari Makkata, Annabi Muhammadu, ka gaya wa kafiran Maka, on an tazuru ko shine qulin tazuru, ai unzuru maza allazi fi samawati, ku yi duba ku ga abin da yake cikin samman nan guda bakwai da ƙasai, min al'ayati, daga mu'jozozi, adallatin, wacce suke shiryatarwa, ala wahadaniyatin lahi, akan cewa Allah shi shi kadai ne. Hudowar rana da faɗawarta, hudowar wata da faɗawarsa, hudowar taurari, da wannan saman duniya ɗin da ta Tsanyawa da ta Amerika, in kaje duk irinsu ɗaya. Kai ka san wannan mai wannan aikin shi shi kadai ne. Wa ma tugunil ayatu, waɗannan ayoyin ɗin ba su wadatar ba, wannan zuru jam'u nazirin, da kuma gargaɗi da ma'aikai suke yi, an ƙaumin la yu'minuna, ga mutanen da Ubangiji subhanahu wata'ala fi ilmin lahi, a cikin ilmin Allah ya san ba za su ba da gaskiya ba. Matan fa'uhum, wannan wa'azi ɗin da jan ayoyin ba zai musu amfani ba.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Fahal Ai fama yantaziruna bitta kazibika, shin wai me suke sauraro da ƙaryata ka da suke yi? Ba komai suke sauraro ba illa bi mithli ayyamin lazina kalau min qablihim min al'umami, sai dai kwanaki su biyo baya irin kwanakin da suka biyo bayan waɗancan al'umma ɗin wacce ta ƙaryata annabawan da muka turo, wa qa'iqihim ko da kuma abin da ya afka musu min al'azabi na azaba. Ulka ce musu fantaziru zalika, ku sauraron nuzulul azabi, saukar azaba. Inni ma'akum, ni ma ina tare da ku, minal muntazirina, izuwa saukar azaba ɗin, in lam tu'minu, in ba ku ba da gaskiya ba.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Thumma nunajji rusulana, almurari ko thumma nunajji, sannan sai mu tseratar da, shine almurari, abinda ake cikin yi, lihikayatil halil mariyati, kuma ana ba da hikaya ne ga halin waccan al'ummar da ta wuce. Summa nunajji rusulana, sannan sai mu tseratar da al'ummanmu. Abin fahimta shi ne wai da sai a ce summa nujji, tunda an riga an tseratar da ma'aikan yawa, amma sai ake nuna mana kamar sai a nan gaba ne ko kuma yanzu ne za a tseratar da su. Shine almudari'i, mudari'i ne amma li hikayatil halil mariyati, yana ba da labari ne na hikaya halin da ya wuce. Sai mu tseratar da ma'aikanmu, wallazina amanu adafun ala rusulana ne, za mu tseratar da ma'aikanmu tare da kuma waɗanda suka ba da gaskiya da su, minal azabi, daga yin azaba. Kazalikal inja'i, kamar yadda muka tseratar da waɗancan ma'aikan, kaji ko, haƙƙan alaina, wajibi ne akan mu, nunajjil mu'minina nabiyya wa ashabahu hina ta'dhibil mushrikina, wajibi ne mu tseratar da Annabi Muhammadu da sahabbansa wa man ma'ahum, da wanda ma suka biyo bayan su, ta'azibil mushrikina, lokacin da za mu azabtar da kafirai waɗanda suka bujire mana.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
Haka. Qul ya ahlal kitabi ko qul ya ayyuhan nasu ko ka gaya musu ya ku kafiran Maka ko ku mutanen Makka, in kuntum fi shakkin, idan kuna cikin kokonto, min dini annahu haqqun, cewa addini na kuna cikin kokonto cewa gaskiya ne, to fala a'budu allazina ta'buduna, bazan bauta wa wannan abin da kuke masa bauta ba, irin su Lata da Uzza wa Manata salisatal ukra, ba zan masa bauta ba, min dunillahi, koma bayan Allah, ai gairuhu, wani Allah, wa huwal asnamu, sune gumaka, li shakkukum fihi ko saboda kokwanton ku a cikin addini na. Walakin, sai dai, a abudullaha, zan bauta wa Ubangiji, allazi ya tawaffakum, wanda yake karɓar rawukanku, shine bi kabri arwahikum, wanda yake karɓar rawukanku lokacin da za ku mutu. Wa umirtu, sannan ni an umarce ni, bi an akuna, in kasantu, minal mu'minina muwahhidina, in zamanto ina daga na gaba gaba wajen kaɗaita Allah. Wakila li ko aka ce da ni, shine wa anaqimu salata.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Wa aqim wajhaka, ai sai aka ce da ni wa aqim wajhaka. Aji ko? Wa aqim wajhaka lid-dini hanifatan wala takunanna minal mushrikin. Wa aqim wajhaka, kaga an ce fuska, a dukanka ake magana. Yawwa, duka ake magana. Yawwa, akan ambaci ɓangare da kuma abin da ake nufi duka. Yawwa, ana ambata ɓangare wa yuridu bihil kull, amma abin da ake nufi duka. Ka tsaya gaba ɗayanka, Liddini hanifatan ma'ilan alaihi, ka tsaya akan addinin da ya saba wa dukkan wasu addinai, shine addinin musulunci. Wala takunanna, karka kasantu, minal mushrikina, kana daga cikin waɗanda suka yi wa Allah tarayya, kai mai wa'azi.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك.
Haka.
فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Wala tad'u, ai ba kira bane, wala ta'budu ne, kar kai bauta ga min dunillahi, koma bayan Allah, ai gairuhu, ma la yanfa'uka in abattu, abinda ba zai maka amfani ba in ka bauta masa, wala yadurruka, ba zai cutar da kai ba, in lam ta'budhu, idan ba kai masa bauta ba, wa huwa al-asnamu, sune gumaka, kar kai musu bauta. Fa in fa'alta zalika faradan, idan ka aikata haka tilas, fa innaka, lallai cewa kai, izan, a lokacin da kai wa wani Allah bauta, mina zalimin alkafirina, kana daga cikin almutajawizin alhadda, wanda suka ƙetare iyaka, domin ka ajiye bauta ba gurin da ya kamata ka aje ta ba, kai mai wa'azi, to daga nan kuma ka zama kafiri.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
Shine.
يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa in yamsaska Allahu ay yusibika Allahu bi durrin, idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka ko ya shafe ka da talauci ko rashin lafiya, fala kashifa lahu illahu, babu wanda zai ɗaukake maka wannan abun in ba shi ba. Wa in yuridka bi khairin, idan kuma ya nufinka da alkhairi, fala radda li fadlihi, babu wanda zai iya tunkuɗe wannan alkhairin ya ce kar ya zo ya same ka. Idan ma mutum ya ce sai ya tunkuɗe wannan alkhairin, to kuma kamar ma ƙara rage wa Allah aiki yayi. Sauƙaƙewa za ka yi ma wajen ya je ya samu wannan wanda ake so. Allazi aradaka ko bihi, abinda Ubangiji subhanahu wata'ala ya nufin zai same ka, yusibu bihi ay bil khairi, yana shafar wanda ya so da alkhairi, shine man ya sha'u min ibadihi, daga cikin bayansa. Wa huwal gafuru, shi sarki ne mai yawan gafara, arrahimu, mai yawan jin kai gawa li auliyaihi, ga makusantansa. Ko kaja?
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يدل عليها، وما أنا عليكم بوكيل.
Jika.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Alhamdulillah. Ubangiji subhanahu wataala ce qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadhillu 'alayha wa ma ana 'alaykum biwakilin. Wattabi' ma yuha ilayka wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimina. Qul, ka gaya musu ya annabi Muhammadu, ya ayyuhan nasu, ya ku ahlu makkata wa gairihim da waninsu, qad ja'akumul haqqu, haqiqa gaskiya ta zo muku, min rabbikum, daga ubangijinku, famani tada biha, duk wanda ya shiryata da ita, wa inna ma ya tadi li nafsihi, ya shiryatar da kansa, li anna sawaba itida'ihi lahu, domin ladan shiriyar nahi ne, ba wani za a ba ba. Wa man ralla, wanda kuma ya bata, fa inna ma yadillu alaiha, domin li'anna wabala rilalahu alaiha, domin wannan azabar ta bata din shi za a yi wa. Wa ma ana alaikum bi wakilin, ni ban zamanto wakili ba in zamanto shahidun alaikum fa ujbirukum, ummuku tilas alal huda, akan cewa dole sai kun yi shiriya, ba dan haka aka turo ni ba. Wattabi ma yuha ilaika, ka ba abin da aka yi maka wahayi da shi, min rabbika, daga ubangijinka. Sannan abu na biyu, wasbir ala da'awati, ka ɗauki haƙuri akan yaɗa addinin musulunci, Wa azahum, da cutar da kai da za a yi. Ko Annabi Musa da ya sha wuya, ya sha wuya, ya ce kai, ya ce da mutanen sai ya ce wai lima tuzuna ni wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Hatta ya hukuma Allah, har Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi hukunci a tsakankaninku, fihim bi amrihi, da lamarinsa. Wa huwa khairul hakimina, domin Allah shine mafi adalcin masu adalci. Wa qad sabara hatta hakama ko hukuma alal mushrikina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki haƙuri har sai da Allah ya yi hukunci tsakankaninsu da kafirai. Me ya ce masa? Bil qitali. Ya ce yanzu kuma ya ɗauki takobi ya fita, wa ahlul kitabi bil jizyati, Yahudawa da Nasarawa su biya tara. Za mu dakata a nan, alhamdulillah. Za mu tashi karatunmu na dare, suratul wane ne? Suratul Hudin. Man Sha'ibu, muna fara karatunmu yau da daddare idan Allah ya kai mu. Karatun dare naka ne. Za mu tashi suratul Hudu alaihi salam.